Assalamu alaikum. Mai saurare, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cin karanta littafin nan ne na Ƙauna Ce Sila, wanda Aisha iya Bagudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Ƙauna Ce Sila, babi na 12. Murya Anti Sumayya na ji a baya, karki damu. Kanwata, kamar yau ne zai dawo insha Allah masoyin naki. Ko har ta so ta ban dariya ma, sai wani rarrashi na take yi kamar wata marainiya. Sai bayan jirgin ya tashi muka tafi gida. Suna sauka kira ne ya ce ya sauka lafiya, kina ina yanzu? Nace ina gidan mama. Zan yi sati 2. Yace san bai yarda ba, ki yi dai 2 days ki koma. Nace na ji. In mama ta ganni shiru sai ya ɗauka tunani mijina nake yi, sai ta rarrashi na tana cewa kamar yau ne zaki ga ya dawo. Wata 5 ba yawa a wajen Allah. Ni kam daman ba tafiyar tashi ce ta dame ni ba, yayi ta tafiya mana, ina ruwa na ma, na huta da wahalarsa zama da muskili ko matsala. Amina Lukman ce ta kawo min ziyara, babbar ƙawata ce, na ji daɗin ganin ta, runguma juna muka yi. Ba mun gaisa ne ta ce, Nafisa Usman, kin san ba ƙaramin mamaki na yi ba da na ji labarin kin yi aure. Maimuna da Saratu ke dama duk ƙawayenmu, ina dawowa Nijar kawana uku. Na ce kai bari dai na zo gidanku, a ban adres ɗin gidanki. Ina zuwa na samu mama, ina tambayar ta, ta ce min kina ciki kin zo. Dariya ta yi. To ya mai gidan namu? Mai sa'a, duk cika bakin da yake yi, ke baki da lokacin wani ɗa namiji, sai kin ga ƙarshen biro sannan sai kin samu wanda ya yi daidai da ra'ayinki. Ina jin dai kin samu. Kai Amina kenan, ni daɗi na da ke surutu kamar parrot. Da kyau ajiya. Ke dai Amina, kaddarar auren nan ne ya kai ni Kebbi. Amina ta ce lafiya na ganki a gida, ina mai gidan? Na ce yayi tafiya. Oke, Allah ya dawo da shi lafiya. Amina da leke-leke har ta hango hoton ni da yaya Rashid wanda aka mana ranar dina. Shine mama ta sa aka mata babba ta sa a falo. Kai tabarakallah, masha Allah, Nafisa ba dai wannan ba ne mijinki ba? Nace shine. Ayya, ban san shi ba kuwa, kin san a nan gidan yake ba. Sai ce ta shigo, to amaryar Rashid, wai yau baki fito ba ne? Ko bar ni, ban san hayaniya ne. Haba Amina ta ce duk na ga kin yi sanyi kamar baki ba. Wasu ta ce kewar mijin take damunta. Dariya suka yi nan muka wuni, sai kusan magariba ta tafi. Ina dawowa daga rakiyar ta na shiga wanka tare da ɗauro alwala. Bayan na yi sallah ina sa kaya na ji wayata tana ƙara. Ɗauka na yi na kara ta a kunne na gaishe shi. Ko amsa bai yi ba, ya ce har yanzu kina gidan ne? Na ce i, ina hutawa ne. Ya ce kamar baki ga ya kamata ki koma gidanki ba. Na ce ni dan Allah ka bar ni a nan har sai ka dawo. Ce a'a, ki yi ƙoƙari ki koma. Ba ga inna nan ba, ku zauna tare. Da to na ji sallama muka yi. Na ce mugu kai baya son ma ba zai bar mutum ya saka ta ya wala ba. Kamar jira mama take ta gama wayar ta ce ki haka ake magana da miji? To maza ki shirya ki koma gidanki. Ba ga su inna ba, kin bar su kin zo ni kin tare min. Dare na yi sai kira na ce ko har kin fara barci ne? Na ji muryar ki wata iri. Kawai na ce mishi. Murmushi ya ce ko dai kin fara kewata ne kamar yadda na yi kewarki? Na ce daman ni ce maka aka yi zan yi kewarka, ni fa daɗi na ji da ka tafi. Ban san ka zama min alaƙaƙai ba sai da baka nan, yadda lokaci kaɗan na manta da kai da wata damuwa gaba ɗaya na ma canza har ƙiba na yi. Ido Rashid ya rintse don ya ji zafin maganar da ta gaya masa har ransa. Murmushi ya ce to Nafisa, ko zaki gaya min takurawar mai na miki da har kike murna da tafiya ta? Kin ga kuwa ni ba ƙaramin kewarki na yi ba, musamman yadda nake sa ki kuka. Dariya ta kubce masa har cikin kunnen ta. Ya ɗauki lemun da take sha akan bedside ta kurɓa ba tare da ta ce mai komai ba. Tun da yau ta gane salon maganarsa har da rainin wayo. Ya ce kin yi shiru baki ce komai ba, alhalin ni kuma na kira ki ne don mu hira. Hira ta ce hira fa ka ce, kamar an gaya maka ni rediyo ce, baka ma ji kunyar maganar ba. Ya ce shikenan, Allah ya tashe mu lafiya, amin. Na amsa shi na jefar da wayar. Tsaki na ja na ce amma zuciyata baki min adalci ba, yanzu duk wulakancin da yake min a madadin ta je tana ƙara tsanarsa, amma sai aka san haka ƙiyayyar ta ji tana raguwa a zuciyarta. Bayan kwana 2 na haɗa ina ina na ce bayan magungunar da mama ta yi ta ɗirka mun, wasu masu daɗi wasu kuma masu ɗaci, kun san Sakkwatawa ba baya ba. Bayan na koma ne inna ta dube ni da murmushi ta ce kishiya ba haushin, sai dai duk wannan kwalliyar taki wanda zai gani ya yaba bai nan, ai da kin hana shi fita. Dariya muka yi, na ce ni inna ai mai gidan naki sai ke na ma bar miki shi. Inna ta ce Allah yan nan mai rage na ji fa ke ce shi da idan Rashid ya dawo Nafisa ta bar min shi. Gogo mai ta ce a ake dai Nafisa, kar fa ya dawo a ji ku shiru kun kulle ƙofa alhalin kin yi kyauta da shi.
Ku dai sasanta, kar ku zo kuna dambe. Na ce a'a, ba za mu yi ba ko inna, na bar mashi. Tashi na yi na buɗe firij na ɗauko galan ɗin tsimi, na ce inna, duk cikin maganin nan wannan ya fi daɗi, wancan da ya ƙare babu daɗi. Ta ce ta baje kenan, amma ya fi aiki. Nan da nan ina ta min bayanin aikinsa a jikinsa, yadda za ki haɗa ta baje. Sassaƙen ɓaure ne za ki iya amfani da busasshen mazar ƙwaila, zuma, kanumfari, citta, sai ki dafa su ki sa musu isassun kayan ƙamshi. Wannan kuma da sassaƙen ƙarunin ki haɗa shi da garin magarya da alam, ki daka su sosai ki rinka tsarki da shi. Sai riɗi da kantu, kin san ai na ce yana da kyau, ki bari gobe zan ba ma mama ki shi. Na ce shi kuma mai amfanin shi? Ta ce yana hana nonuwa zubewa da lalacewa, ya hana shi motsewa. Gero kofi 1, cikui kaɗan, aya kofi 2, gyaɗa half cup, sai a markaɗa su. Sai ki samu farar albasa ki yanka a cikin ruwan da zaki dama kunun, sai ki sa rariya in zaki zuba ruwan a garin saboda albasar. Wannan da nake cewa ki sha da nono 'ya'yan kabewa ne. Inna tana ta ƙoƙarin gyara jikarta kafin dawowar Rashid ya kwashi gara. Asama na lumshe idanu, ni kaina na san ina da kyau da ɗaukar hankali ga iya gayu, ba zan fita ko ina ba, amma za ka gani cikin kwalliya ko da yaushe. Doguwa ce ni amma ban da ƙiba, sai dai ba siririya ba ce. Ina da dogayen yatsu masu tsari, ina da dogon gashi, bakina ɗan ƙarami ne mai ɗauke da jajayen leɓe, ina da hips da kayan nonuwa, sai dai ni ba fara ba ce kuma ba za a sani a layin baƙaƙe ba. Babu namiji da zan zama matarsa ya yi ta ɗaga mani ƙafa ya ƙi kusanta ta. Oke, ko dan shi ma baya son ta ne ya yafe mata sai ta zama haka. Da an yi abu ya kama ce mata da jarababbiya, har ta tuna rigimar su. Duk ranar da Allah ya kai ta ɗakinsa sai ya hana ta komawa shashin ta. Gashi ita ba kula sa take yi ba, amma da ƙyar take control ɗin kanta dan yan mata abin da ke sa ta fita hayyacinta ta rasa a wace duniya take. Dan ma ba ta kula sa, amma kallon kirjinsa kawai yana sa ta natsuwa. Ta lumshe idon ta ce mai ina son sa, da ba haka ba zan yi son ka, sai dai na tsani halinta. Ina sallar isha'i wayata ta ɗauki ƙara tana ringin, har sai da na idar na buɗe don na ga waye. Sunansa na gani da na yi saving da shi. No name. Da sallama ta na ɗaga, ya ce ina kika shiga ne, ina ta kiran kina rasa mai zan ce. Duk na gigice. Bai tsaya jin mai zai ce bai ce daman na kira na gaya miki na gama abin da ya kai ni Indiya, har na samu lambar yabo. Na ce masha Allah, Allah ya taimaka. Ya ce amin, maybe mu dawo cikin satin nan. To Allah ya kawo ku lafiya. Ƙarfe 7 daidai aka nuno ni jirgin da ya taso daga Indiya ya yi air crash, kuma babu wanda ya yi rai a cikin jirgin gaba ɗaya. Hankalinsu ya tashi, sai ganinta suka yi ta zube a ƙasa somamma. To mai saurari, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.